Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan dare na Lahadi, daren Litinin, a yau 2 ne ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 2 ga watan ainihin uku, hijiran miladiya dubu biyu da ainihin 25. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Ya ba ku ce amin ba? Addu'a ake ba. Allah ƙara garinmu albarka da dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 26 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Yau za mu tashi a farkon aya ta 27. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Na'am, idan ba manta ba, jiya na Maryam abin da ya faru da ita ya faru na tattaunawa tsakaninta da mala'ika Jibril. Ta kuma ɗauki ciki ainihin har ma an haifi Annabi Isa alaihi salam, wanda ainihin har an samu tattaunawa tsakaninta da ainihin imma Annabi Isa ko kuma mala'ika Jibril, kamar da muka bayani jiya. To me zai faru? Ta riga ta haife shi, abin da ake gudu ya faru. Haka ne ko? Yanzu za ta koma tattaunawa tsakaninta da mutanenta, waɗanda su take jin tsoron ainihin sharrin su da kuma kasafi irin nasu. Allah ya ce fatat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta taho da Annabi Isa wurin mutanenta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Ina fata an gane, irin yadda ake ɗaukan jariri a lokacin da aka haife shi. A ta goya shi ne, a ta riƙe shi ne haka a hannu, a ƙila ta rungume shi ne aka faɗa. Allah da ya ce fatat bihi qaumaha tahmiluhu, ta dai ɗauko Annabi Isa ta tafi wurin mutanenta. Cewa suka yi ainihin ta kawo, suna so su gan shi, ko ta zo ne ta nuna musu? Imamul Alusi ya ce ta zo ne a karan kanta, dole ta shiga mutane. Dama ta ɓuya ne saboda ba ta so ana ganin ta da ciki, domin cikin babu uba, amma ko ba cikin shege ba ne ba. Ina fata an gane, shi kaɗai na tarihin duniya cikin da aka yi shi babu uba amma ba cikin shege ba. Kun fahimci wannan abin da wannan ciki ne na mu'jiza da ta taho da shi. Suka ganta, ƙalu, sai suka ci, ya Maryamu, ya kena na Maryam. Ka san dama Yahudawa ba mutunci ba girmamawa. Annabi Musa ma ya Musa suke ce mishi, ud'u lana rabbaka, ya roƙa mana Ubangijinka, kamar su ba sa ciki. Ina fata an gane. Suka ce ya Maryamu, wannan munada mufrad kenan. Ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an, haƙiƙa kin zo da wani abu, fariyan, mai ban mamaki, abun da hankali ma ba zai ɗauka ba. Kin zo da wani abu wanda yake is beyond imagination. Wannan abu ne wanda yake khariqul ada, ya saba wa hankali, ya saba wa tunani, fariyan, abun mamaki wanda ba taɓa ganin irin shi ba. Ya ukta Haruna, ya ƴar uwan Harun. To a nan sai malamai suka ce, da suka ce ya ƴar uwar Haruna, wani Haruna suke nufi? Haruna wan Annabi Musa ko wani Haruna daban? Ba wanda zai ba da amsa, alaramomi. Ya ukta Haruna, ya ƴar uwan Harun. Mun san dai Qur'ani ya kira mana Haruna wanda yake Haruna Annabi Musa, wanda kuma na gaya muku ana a wurin tafsirin Suratul Baqara, Haruna ba wai dan uwa ne na Annabi Musa dan uwa na haka kawai ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina fata an gane. To suka ce ya ke yar uwar Harun. Dukkanin malaman tafsiri suka ce ba Annabi Haruna na Annabi Musa ake nufi ba.
Amma muna da Haruna yanzu, ko ba mu da shi? Muna da Musa, muna da Muhammadu, ko ba ka ba? To su ma tun da Haruna wani mutum ne mai daraja a cikinsu, ashe suna ne da za a yi ta sa wa mutane. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan Haruna ɗin ya rayu ne kafin. To tun da ya rayu kuma annabi ne, annabi ma a cikin su Yahudawa za a yi ta sa suna saboda neman sarauta. Ina fata an gane. To me yasa suka ce mata ya ƴar uwar Haruna? Shi wannan to wani Haruna ne? Tunda an ce ba wancan ba ne ba. Saka ce wani salihin bawa ne a wannan lokaci, wani mutumin kirki ne, wani bawan Allah, salihin bawa wanda ya shahara da nagarta da ibada da riko da addini. Sai suka ce ya ƴar uwar Haruna, kama ce ya ke ustaziya. Izgili ne ai. Ina fata an gane. Ba wai ya ƴar uwar Haruna suna jingina ta zuwa ga shi dan wani abun kirki ba. Da ya ustazu, ka san da ka ji ya ustazu izgili ne yawanci. In kana da kuɗi ba za a ce maka ya ustazu ba. Ina fata an gane. Galibi ka ji Bahaushe na ya ustazu, zagi ne a fakaici, ya kai talakan malami. An gane ko? Amma kuma kalmar Ustaz a larabci na zamani shine professor. Ina fata an gano na abin da kyau. Duk wanda ka dace mishi Ustaz, to ana nufin professor irin na jami'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai suka ci yake yar uwar Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in, babanki ne wa kanat ummuki baghiya, babarki kuma ba wa kanat ummuki baghiya, babarki ba mazinaciya ba ne ba. To a nan me suke nufi? Ababe guda uku suka faɗa. Ya ke yar uwar Haruna, mutumin kirki, babanki dai ba mutumin banza ba ne ba, babarki ba mazinaciya bace ba. To me suke nufi yanzu? Tuhuman ta suke ko ba tuhuman ta suke ba? Ina fata an gane. To shine a nan sai malamai suka tattauna. Malamai suka ce idan a cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratul Nur, Allah ya yi maganan duk wanda ya jefi wani da zina, idan bai kawo shaidu guda huɗu ba, a masa bulala 80. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai aka ce me? Fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada ulaika humul fasiqun. To sai aka ce idan mutum ya zo ya ce wani mazinaci ne, dole ya kawo shaidu guda huɗu. To sai aka ce idan kuma bai fito kai tsaye ya ce mazinaci ba ne, ya shagube ko kuma hannunka mai sanda, shi ma za a iya kama shi da laifi. Kaman a nan indirectly ai mazinaciya suka ce mata, babanki ba mutumin banza ba ne ba, babarki ba mazinaciya ba ce ba. Me suke nufi? A fakaice kamar zagin da suke. To sai Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce idan mutum sarahatan bai fito karara ya ce kaza ba, ba a kama shi da laifi. Amma Imamu na Malik ya ce sam, duk wanda ya shagube ana iya kama shi da laifi. Mutum da ya zo same ka ce ni dai ba ɓarawo ba ne, to me ke nufi? An gane ko? Akwai wani abu a ƙasa. An gane ko? Kaga wata mace kace eh ni dai kanwata ba mazinaciya bace ba, me kake nufi? Kaga kamar zargin da kake. Sai Imamu na Malik ya ce ya halatta a kama mutum a ce kawo shaidu guda huɗu, in ba haka ba masa hukuncin yayi kazafi. Hujjar Imamu na Malik sai ya ce ai a nan karar ba su ce mata mazinaciya ba, sun ce dai babanki ba mutumin banza ba ne ba, babarki ba mazinaciya bace ba. Amma a cikin Alkur'ani sai Allah ya kira wannan abin da laifi, ya ce wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman, da abin da suka gaya wa Maryam na ainihin babban ƙarya kuma mai girma, buhutan kire. Ina fata an gane. To shine a wannan gaban malamai suka ce baya halatta kai mutum shagube, za a iya kama ka da laifi. Amma idan ka san laifin shi ne, kana shagube ne saboda nasiha, babu laifi. Ina fata an gane. Wai na yi wa'azi a wani gu, na ce ba a so ka zamo shugaba kuma ka zamo cinye du. Ina fata an gane. Kai ne shugaba, kai ne dan kwangila, sai aka ce da wani nake, ita ban kira sunan kowa ba. Ma kana abuki mura sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. A ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce Allah ya kama su da laifin sun zagi na Maryam, sun jefe ta da zina. Sai Allah ya ce me?
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Fa sharar ilaihi. Kun san ta ce falau ukallimu yawma insiya, ni ka ina azumin magana, babu ni ba magana a yau. To sai suka ce mata, ya yar uwar Haruna, ga abin da muke tambaya, kin zo da abun mamaki, babanki ba mutumin banza ba, babarki ba mazinaciya ba, muna neman amsa. Fa asharat ilaihi, sai ta ishara zuwa ga annabi Isa, ya ta nuna musu shi, ko kuma haka in a hannun yake, bi ma'ana ku tambayi wannan, ishara ta musu. Fa asharat ilaihi, sai ta ishara zuwa ga annabi Isa. Qalu, sai suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi, ya za mu yi magana da wanda ke cikin tsumman goyo, sabiyan kuma dan jariri, ya za ki ce mu tambaye shi? Aikin ma rena mana hankali. Ba su san wannan ba wai ainihin normal jariri ba ne ba. Ina fata an gane, wani jariri ne mai abun mamaki. To sai malamai suka ce a nan da ta musu ishara, ishara magana ne ko ba magana ba ne? Saboda me? Ishara magana ne? Kun kuma canza. Ɗazu kun ce eh, yanzu kuma kun ce a'a. Ishara magana ce ko ba magana ba? Mu amsa ɗaya, muttafaqun alaihi. Magana ne ko? To me yasa in kana sallah kana ishara ko ba ka yi? Sallah ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? To saboda ishara magana ne a wajen malamin lugga, ba magana ba ne a wajen malamin shari'a. Ina fata an gane. Amma a wajen malaman shari'a kuma lokaci ishara tana zama magana. Malaman nahawu suna suka ittifaƙin ishara a gunsu ba magana ba ne ba. Da magana da harshe da ishara da rubutu suna ɗaukar hukuncin magana. Da in kai rubutu na sake ki, baka ce komi ba, ka miƙa mata, aure ya mutu ko bai mutu ba? Ya zama magana kenan. Daidai ne daga ce na sake ki. Ina fata kun gane. Sannan kuma in kai amfani da hannu, a can kila kurma ce, da me za ka sake ta? Sai ka mata ishara da hannu, kila igiyar an yanka, sai ta gane. Aure ya mutu ko bai mutu ba? Ishara ya zama magana kenan. Shi yasa ma wani daga cikin mawaka, Umar bin Abi Rabi'a, daga cikin manyan mawakan Qurayshawa, yake cewa asharat bi tarfil aini khifat ahliha isharata mahzunin wa lam tatakallami fa ayqantu anna al tarfa qad qala marhaban fa ahlan wa sahlan bil habib al mutayyimi. Yace wai asharat bi tarfil aini, ta yi ishara da idanunta, khifata ahliha, saboda tsoron mutanen gidansu. Ya zo hira ne, ina fata an gane, wajen ainihin masoyiyar shi. To amma kuma gidan ba a son shi, amma ita kuma tana son shi. An gane ko? Yace sai ta masa ishara da ido saboda tsoron mutanen gidansu. Yace isharata mahzunin, ishara irin na wanda ke cikin damuwa da bakin ciki, walam ta takallami, amma fa bata yi magana da baki ba. Yace fa aiqantu, sai na samu yaqini, anna tarfa qad qala marhaban, kwayan idon ta ya ce min maraba da zuwa, fa ahlan wa sahlan bil habibil mutayyami. Bai ta ce ahlan wa sahlan da masoyin da ake ainihin burin ya zo shi. To sai malamai suka ce ishara yakan zama magana a wani lokaci, a wani lokaci kuma baya zama wa magana. Amma an ittifaki a cikin sallah ishara ba magana ba ne ba. Ina fata an ganda. Ya tabbata cikin hadisi, annabi alaihi salatu wassalam, sayyidina Bilal ya zo ya mihi sallama, a lokacin kuma yana sallah, sai ya masa ishara da hannu, ya ce ila annahu yusalli, ya nuna masa ai sallah nake yi. Sai Bilal sai ya gane, da ya gama sallah sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina fata an gane. Ba daga ce halatta kai ishara a sallah idan akwai bukatan kai haka. An fahimci wannan abin da kyau. To fa sharar ilaihi, sai ta musu ishara zuwa ga annabi Isa. Kalu, suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi, ya za mu yi magana da wanda ke cikin tsumman goyo, sabiyan kuma yaro dan ƙarami? Sai annabi sai karɓa, sai ya ce mi?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Bayan an tambaye na Maryam, ta yi ishara jariri zai fara magana. Ƙala, sai ya ce, inni Abdullahi. Ya buɗe kalman da harafin ƙarfafa magana. Inni, tabbas ni, Abdullahi, bawan Allah ne. Ya faɗi wannan raddi har tashin duniya ga duk wanda zai ce masa shi Allah ne ko shi ɗan Allah ne. Kaga akwai abun al'ajabi cikin wannan abun. Farkon abun da ya furta bai ce ba ai babata ba ta yi zina ba, ai kaza kaza ne ya faru. A ya ce inni Abdullahi. Ai ba shi ake tambaya ba. Yanzu ana tambayan ya aka yi kika aihu babu mahaifi, babu aure. Ina fata an gane. Madadin ya fara kare na Maryam, a bai yi wannan ba. Inni Abdullahi, ce ni fa bawan Allah ne. Ai ma'ana Allah ne ya halicce ni bi qudratihi, da wani cikakken ikon shi, wani ikon da gagara koyo, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihi. Amma dai ku sani ni fa bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, kuma ya bani littafi. Wa ja'alani nabiyyan, kuma ya sanya ni in zamo annabi. To a nan sai malamai suka ce tun yana jariri ya zamo annabi kenan, dan ya ce ataniyal kitaba, amma bani littafi, wa ja'alani fi'ili ne madi, ya sanya ni kuma na zama annabi. Sai malamai suka ce a annabi Isa bai zama annabi ba. Abin da yasa ya ce ataniyal kitaba, ya san Allah zai mai da shi manzo, za a ba shi injila, Allah ya masa ilhama tun yana jariri. To saboda yaƙini da abin da Allah ya tabbatar mishi, bai ce ba nan gaba za a bani, already ma an riga an bani. Dan ya san inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Ina fata an gane. Shi yasa akwai ababen da suke zuwa a Qur'ani da hadisai, abin zai faru a gaba sai a nuna kamar ya faru, saboda me? Yaƙinin abin tabbas babu makawa zai faru. To sai ce ataniyal kitaba, an bani littafi, wa ja'alani nabiyyan, kuma ya sanya ni na zamo annabi, shi wannan ubangijin nawa. Wa ja'alani mubarakan, ya sanya ni na zamo mai albarka. Aina ma kuntu, duk inda na tsinci kaina, duk inda na kasance, ni fa mai albarka ne. Kar ma ku ce min dan zina. Wannan raddi ne zuwa ga wannan abu. Kuma har yau aqidan Yahudawa annabi Isa dan shege ne. Ina fata an gane. Yasa duk abin da bai Yahuda zai da Kirista, kawai zaman doya da manja ake. Shi a aƙida na Bayahude ya fi yadda da addinin musulmai kan addinin Kiristoci. Ba za ka san wannan ba sai in ka karanta abin kuma ka zauna da su, za ka gan shi a reality haka ne. Aƙidan Bayahude ya halatta ya shiga masallaci ya yi ibada, amma ba zai shiga coci ba, saboda ya ce wani addini ne na wahayi kawai dai annabin dan me bai zo a cikinsu ba. Su shine matsalansu. Ina fata an gane. Duk rikicinsu da annabi Muhammadu, dan me ya zama balarabe? Shi kuma annabi Isa ya wannan addinin 'ya'yan shegu a bakin su fa kenan. Ina fata an gane. Amma kuma za ka ga kaman a siyasan duniya kamar 'yan uwan juna ne, ba 'yan uwan juna ba ne ba. Idan ka duba a tarihi, Kiristoci su suke kashe Yahudawa, musulmai kuma su suke ba su kariya a tarihi, ga wanda ya karanta tarihi a baya. Ina fata an gano abin da kyau. Abin da ya kawo Yahudawa Morocco, mafaka aka ba su. Abin da ya ɗauki Sayyidina Umar daga Madina ya tattaka har zuwa ainihin Baitul Maqdis, ya je ne don ba wa Yahudawa kariya. Ya ce waɗannan mutanen a zauna da su bisa amana, kar a kashe su, kar a hana su addinin su, kar a yi kaza, kar a mu dai ku ba mu ki na masallacin Baitul Maqdis. Duk inda musulmai suka ci wurin da yaƙi, idan akwai Yahudawa ko akwai Kiristoci, suna ba su kariya daga duk wani hari da za a kawo musu. Dan wannan shine musulunci, ina fata an gane. To sai ya ce ja'alani mubarakan aina ma kuntu, an sanya ni zanto mai albarka duk inda na kasance. Wa ausani bis salati, sannan min wasiya kuma da yin sallah.
Bi ma'ana Allah ya umarce shi da yin sallah. Kaga sallah addinin annabawa ne gaba ɗaya kenan. Babu wani annabin da bai yi sallah ba, haka yake a cikin Bible. Ina fata an gane. Wazzakati, ya umarce ni kuma da yin zakka, ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye. Dama sallah da zakka tare suke tafiya a cikin Qur'ani, ba sa rabuwa. To sai ya ce Allah ya umarce shi da sallah, ya umarce shi da ba da zakka, ma dumtu hayyan, matuƙar da yana da rai. To sai ya ce wa barran bi walidati, ya kuma umarce ni da zamo mai biyayya ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni da zamo mai girman kai ba, shaqiyan, mara arziki. Bi ma'ana Allah ya sa shi ya zamo mai albarka, ya zamo mai riƙe sallah, mai ba da zakka, ya dinga kuma da'a ga mahaifiyar shi. To kaga a nan sai fara da haƙƙin Allah kafin haƙƙin iyaye. Idan ka dubi Qur'ani kuma, Allah yakan kawo haƙƙin shi a farko, sai ya kawo kuma haƙƙin iyaye. Yace wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni an ishkur li wa walidayka ilayya al masir. Ina fata an gane. Kaga abautawa Allah shi kaɗai, kar a yi shirka, iyaye kuma a kyautata musu. Kisa idan kana so ka shiga aljanna, dole ka riƙe Allah sau da ƙafa wajen masa ibada, babu shirka, iyaye kuma dole ka musu da'a. Duk yanda kake ustazu, wallahi idan kana wulaƙanta iyayenka, wuta zaka ci. Ka san wannan abin da kyau. Akwai in ka ga wani ustazu, mu'amalan shi da iyayen shi sai kai mamaki. Kawai shi saboda ustazu ne. Ko da iyayenka kiristoci ne kuwa, ko da maguzawa ne, wajibi ne ka musu da'a, wajibi ne ka girmama su, wajibi ne ka kyautata musu. Ina fata an gane. Balle iyayenka musulmai, ko dan suna yan gargajiya ko suna yan ɗariƙa, ko kai Ahlus sunna ne, wuta zaka je wallahi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk matsayinka a duniya, ubanka ya fi ka. Duk matsayinka a duniya, mahaifiyarka ta fi ka. Kuma dole ka rusuna mata, dole ka mata da'a. Wannan shine zaman ka lafiya a duniya, shine zaman ka lafiya kuma ranar gobe kiyama. Annabi ya faɗa ce ridallahi fi ridal walidain. Yardan Allah akan same shi ne ta hanyar neman yardan iyaye. Matukar kana bin Allah sau da kafa, ka riƙe tauhidi, ka riƙe sunna, ka tsaye da gemu, ka dangala wando, ga salawatul khamsi, ga nawafili rawatib, ga wane ne, ga qiyamul layli, ga qira'a da hadisi, wallahi in baka zaman lafiya da babarka, sunan ka dan wuta in ka mutu. Haƙƙin iyaye ba wasa ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dole a bi iyaye, dole a musu da. Komai kuɗinka, komai bokonka, komai mulkinka, komai mukaminka, idan kai ne sarkin duniya, sunan babanka babanka har abada, sunan mahaifiyarka mahaifiyarka har abada. To dole ya zamo ka san wannan abun, shine zaka zauna lafiya duniya da lahira. To Annabi Isa da kanshi a matsayin shi na annabi manzo, a cikin annaba guda biyar fa da Allah ya turo, wanda babu wanda ya san adadin su in ba shi Allah ba, Annabi Isa yana cikin guda biyar mafi girma, guda biyar mafi daraja. Amma sai ce wa barran bi walidati. Allah ya ce ne biyayya da da'a ga iyayena. Ina fata an gane. Wala mai ja'alni jabbaran, Allah bai sanya na zamo mai girman kai ba. Duk mai girman kai ba zai shiga aljanna ba, haka Annabi ya faɗa. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibarin. Ba zai shiga aljanna ba duk wanda akwai girman kai daidai da ƙwayan zarra cikin ainihin kanshi. In kana da girman kai daidai da ƙwayan zarra, ba za ka shiga aljanna ba, in ji Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga wani gashi mai addini amma sai girman kan tsiya, kuma girman kan ma bai da ko sisi, ya fi abin haushi ma. Idan mai mulki ya girman kai, yana da wani dalilin shi na girman kai, amma haramun ne. Idan mai kuɗi na girman kai, yana da dalilin shi na girman kai, amma haramun ne. Amma kai talaka, mai haɗa ka da girman kai? Ga talauci, ga girman kai, zulumatun babu fawqa ba'd. Ina fata an gane. To saboda haka kar ka ɗauka idan wake mai addini ne sai ka dinga wulaƙanta waɗanda ba su da addini. Ina fata an gane. Ya ce Allah bai sanya ni da zamo jabbaran mai girman kai ba, shaƙiyan, wanda yake kuma mara arziki.
Mara arziki shine wanda yake tataccen ɗan iska. Ina fata an gane. A ce wani tantiri ne, ya zama shaƙi kenan. Kalmar shaƙi da Bahaushe ya ɗauko ga asalinta nan. Shaƙiyan, ina fata an gane. Wala ku ɗan mishi wuri jikin katangar nan ko yayi. Wala majali jabbaran shaqiya. A wannan gaban sai ya ce wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a kaina, yau mawulittu, ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranan da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranan da za a tada ni ina rayayye. Nan ababe guda uku. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a kaina. To ga wani abu a kissan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya a farkon wannan surar, sai Allah ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Can wa salamun, nan kuma wassalamu. Me bambancin su? Can akwai babu alifin da lamun, wa salamun, nan kuma wassalamu. Me bambancin su? Malamai suka ce bambancin su shine a nan Annabi Isa ke magana da kanshi, wannan gaban addu'a yake, wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a kaina. Yanzu roƙon Allah yake, ina fata an gane. Can kuma wa salamun alaihi, Allah ne ke ba da labari dangane da Annabi Yahaya. To amma can wa salamun na kira ne, wassalamu ma'arifa ne, ma'arifa ta fi girma. To me yasa can karama nan kuma babba? Saboda me? Sai malamai suka ce dalili shine a can Allah ne da kanshi ke labari, wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata a kanshi. Allah sai kawo ɗan kaɗan. Amma nan shi yake roƙa. In za ka roƙi Allah, ka roƙa da me? Da babban masaki. Ina fata an gane. Sai yake neman babba, wassalamu alayya, babban aminci ya tabbata a kaina, dan addu'a yake. Ba a roƙon Allah abu kaɗan. Kar ka roƙi Allah 10,000. Ina fata an gane. Kuskure ne. Wani ya ce min wallahi wai yana cikin wata matsala, wai kwana yana addu'a fa Allah ya bashi 5,000. Na ce aka cuci kanka ai. Allah kake roƙa 5,000? Wallahi tallahi kai kuskure. Kuma ya ce wallahi da safe aka bashi kyautan 5,000. Na ce na ce aka cuci kanka ai. Ya ce wallahi da sassafe aka bashi kyautan 5,000. Na ce ai wannan ganganci ne ai. Ina fata an gane. To kar ka roƙi Allah abu kaɗan, ka roƙa da yawa, amma da yawan da kuma kada wuce hankali. An gane ko? Shi yasa malamai Annabi ya faɗa cikin hadisi, in za ka roƙi Allah ka roƙe shi Firdausi, ita ce mafi ɗaukakan aljanna gaba ɗaya. Ko bai baka ba, baka dai ko da a wata anguwa ne. Ina fata an gane. To shi yasa annabi sai ce wassalamu alayhi, dan addu'a yake. To amma a can din ma fa da aka faɗi kaɗan, wannan Allah ne ya faɗa bisa ganin daman shi. Ina fata an gane. Suke cewa wai abun da yake na Allah baya kaɗan. Qalilun minka la yuqalu lahu qalilun. Yace qalilun minka yakfini walakin qaliluka la yuqalu lahu qalilun. Inji mai baiti. Yace wai ɗan kaɗan naka ya ishe ni. Qalilun minka yakfini walakin, sai dai fa qalilun minka la yuqalu lahu qalilun. Kaɗan ɗin Allah ba a ce mishi kaɗan. Kaɗan ɗin ɗan adam ne ake ce mishi kaɗan. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a kaina, yawma wulidtu, ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranan da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, haka nan kuma ranan da za a tashe ni. Sai Allah ya ce mi.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Allah ce zalika, duk waɗancan labarun da aka faɗa a baya, Ina fata an gane. Isa ibn Maryama shine fa Isa dan Maryamu, shine ma'anar wannan jumla. Zalika ai zalikal mazkuru, duk labarin da aka faɗa a bayan can, Isa ibn Maryam shine fa Isa dan Maryam ne. To zalikan na muftada ne, Isa shine khabar din shi, Ibn Maryam ya zama siffan shi. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce saboda me a cikin Alkur'ani mai girma babu annabin da ake kiran sunan baban shi, a ce Musa ibn Imrana, Ibrahim ibn Azara, Muhammad ibn Abdullahi, babu. Kowa sunan shi Allah ya kira. Isa, Musa, Ibrahim, Muhammad, Harun, ina fata an gane, Shu'aibu, Salihu, Hudu, babu wanda ake jingina shi zuwa ga mahaifi ko mahaifiya. Me yasa ko ina Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, Isa dan Maryam? Saboda me? Dan kusan ba dan Allah ba ne ba. Shine dalili. Ina fata an gane. Saboda shi kadai ne aka jingina shi dan Allah, sai Allah dinga kiran shi Isa dan Maryam, Isa dan Maryam, Isa dan Maryam. Allah kuma bai da mata. An gane ko? Idan bai da mata ba dan shi ba ne kenan. Wannan shine hikima. Zalika Isa ibn Maryam, duk waɗancan labarin da aka baku tun daga ainihin ɗaukan cikinta da abin da ya faru da aihuwan shi da dambarwan da aka yi da ababen da ya faɗa na siffofin shi da ababen da Allah ya bashi, Isa ibn Maryam shine Annabi Isa dan Maryam. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan qaula bil fataha ita ce qira'an ainihin Asim bin Abin Najud al-Kufi, ruwayan Hafsu kenan ko, da kuma Ibn Amir, su biyu kaɗai suka karanta shi da qaula bil fataha. Amma sauran qurra'u gaba ɗaya qaulu suka karanta shi, qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. To menene bambancin su? Malamai suka ce qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, ai ma'anan shi shine abin da nake faɗa na gaskiya, in ji Allah. Qaulal haqqi ai aqulu qaulal haqqi, ina faɗan zance na gaskiya, alladhi fihi yamtarun, wanda suke ta shakku a cikin shi, su Yahudawa kenan da Nasara, suke ta inda inda, suke ta kai kawo fihi a cikin shi. In kuma aka ce ƙaulu a wancan ƙira'an na baƙiyatul ƙura'u, ya zama huwa ƙaulul haƙƙi, shine magana na gaskiya, allazi fihi yamtarun, wanda suke ta shakku a cikin shi. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladi, bai dace ba ga Allah ya riƙi ɗa kowane iri ne, min waladin, kowane irin ɗa, mace ne ko namiji ne, fari ne ko baƙi ne, dogo ne ko gajere, kowane iri ne, bai dace ba a ce Allah yana da ɗa. Sai sa Allah ce wa qalu takhadallahu waladan, sai ce subhanahu. Sun ce Allah yana da ɗa, ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata wa Allah. Yace lahu ma fi samawati wal ardi kullu lahu qanitun. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, kuma gare shi suke ibada. Badi'u samawati wal ardi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shine makagin sammai da ƙasai, idan ya nufaci zartar da wani abu kawai sai ya ce kun fayakunu. Ya za a ce wannan kuma yana da ɗa? Wanda ainihin ɗa ana neman shi ne saboda me? Saboda buƙata na rayuwa. Annabi Zakariya da ya roƙi ɗa, ai ya faɗi dalili, ya ce shi annabi ne, yana wa'azi, idan ya mutu babu mai gadon wannan wa'azin, Allah ka bani ɗa, ya ni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. To Allah bai dace ba ce yana da ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Idza qada amran, idan ya nufaci zartar da wani abu, innama abun sani kadai sai ya ce da shi ya qulu lahu kun fayakunu. Duk abin da Allah zai aikata fa yakan aikata shi ne da kun fayakunu. Duk abin da kaga Allah ya ɗauki lokaci wurin yin shi, yakan yi ne saboda maslahan mu. Ina fata an gane. Ka ɗauki ruwan sama, me yasa Allah bai zubo da ruwan sama? Sai ya sa alama ga hadiri na zuwa, wani lokaci ga tsawa, ga walƙiya, a samu guguwa ta taso don ku shirya, ruwa na zuwa. Inda a ce a cikin sakan ɗaya kawai za a fara ruwa da bakin ƙwarya, asara za a yi. Ina fata an gane. Wasu dabbobi ma su mutu, hatta dabbobi su gudu su ɓuya, ga ruwa na zuwa. 'Yan kasuwa su koma gida, kowa ya shiga ɗaki, a kulle wurare, abinda bai son ruwa a rufe shi da tamfol, ko ba haka ba? Kaga akwai hikima a ciki. Ba wai Allah yana ta shiri ne zai yi ruwan ba, a maslahan ku ne yanzu. Idan ya ga dama kun fa yakunu kawai sai a fara ruwa. Me yasa Allah yake halittar ɗa cikin wata 9, a haife shi, a ta renon shi, ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tafiya, har ya girma? Saboda me? Tarbiyya ne, ku dinga bin komai a hankali.
Ina fata an gane, Allah bai son gaggawa cikin al'amari. Galibi gaggawa aikin shedan ne. To Allah yana shirye da mu da ba mu tarbiyya hatta cikin ayyukan shi, dan mu koya, ba dan wa ba zai iya yin wancan ba ne ba. Sai ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin. Duk wanda yake bashi da siffa ta bauta, bashi da siffa ta uluhiyya, bai kamata a ce shi Allah ba ne ba. To Annabi Isa kuma yana da siffa ta ainihin bawa ne, ba siffa ta mahalicci ba. Dan aifan shi aka yi, yana cin abinci, yana shan ruwa, yana bacci, yana gajiya, har an kama shi, an zo za a kashe shi, ya tsorita, ya kira mitin da ɗaliban shi ya ina fata an gane. Duk wannan siffa ce ta ɗan adam. Yana da mahaifiya, yana da ƴan uwa. To sai aka ce duk wanda ke da wannan siffan bai kamata a ce shi Allah ba ne ba, bai kamata a ce shi dan Allah ba ne ba. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku, fa'buduhu, to ku bauta mishi. Haka ya faɗa cikin ainihin suratu Ali Imran da ya kawo labarin Annabi Isa, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa la uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Allah shine Ubangiji na, ni Annabi Isa shine ubangijin ku, fa'buduhu, dan haka ku bauta mishi. Bauta kuma ita ce a bauta wa Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya. Kuma kana bauta wa Allah ne a matsayin ka fa na makaskanci a wurin shi, wanda ba kowan komai ba. Shi yasa duk lokacin da ka daga hannu ka ce Allahu Akbar, me ma'ana akbar? Mafi girma. Duk wani Kabiru to ga akbar. Ina fata an gane. Babu wanda isa sai kai ya Allah. Shi kaɗai ake sa goshi a ƙasa. Ƙarshen ƙasƙanci kenan. Ya Allah, ni ba kowan komai ba ne ba, ga ma goshi na a ƙasa. Shi yasa Annabi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi sujudi. Mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi shine idan ya sa goshin shi a ƙasa. Yace fajtahidu fi du'a, ku ta addu'a a ciki. Yace fa qamanu an yusajaba lakum, tabbas Allah zai karɓa muku. Dan ka gama kaskantar da kanka a wurin shi, to da ka roƙe shi kuma sai ya karɓa. Shi yasa ranar tashin kiyama in aka shiga cikin bala'i, kowa ya shiga cikin tashin hankali. Annabi Nuhu yana tsoro, Annabi Ibrahima ya ruɗe, Annabi Musa, Annabi Isa, kowa ya ce nafsi nafsi. Da an zo gun shi ya ce ana laha, ana laha. Sai ya ce idan ya tafi al'arshin Ubangiji sujjada zai yi. Kaga ƙarshen girmamawa kenan. Dan me? Ya je neman alfarma ne. Ya sa goshin shi a ƙasa, ya ce zan yi wa Allah kirari da kalmomin da ni ma a yanzu ban san su ba. A wannan lokacin Allah zai kimtsa masa su a cikin harshen shi da kwakwalwar shi, ya dinga furta su da Allah kirari. Allah ce daga kanka ya ɗan gatan Allah. Ya ce is'al tuɗa washfa tushaffa, tambaya a baka, nemi ceto a baka ceto. Me matsalan ka? Ce ummati ummati, al'umma tana cikin damuwa ya Allah, zafin rana ya yi yawa, wani gumi ya zo masa kwabrin shi, wani ya zo masa cibiya, wani ya zo masa ƙirji, wani ya zo wuya, wani gumin shi ma ainihin lulluɓe shi. Gwargwadon zunubinka, gwargwadon yawan zunubinka da kuma ainihin gumin da zai lulluɓe ka. To a nan sai Allah yake cewa, Annabi sai ya ce da su haza siratun, wannan ita ce kaɗai hanya mustaqim miƙaƙiya. Duk wata hanyar da ba wannan ba to hanya ce karkatacciya. Ke sa kullum a sallah muke roƙo Allah sau 17, ihdinas siratal mustaqim, Allah shirye da mu hanya madaidaiciya. A nan da Annabi Isa faɗi wannan abun kamar yana ƙara raddi ne. Kaga farkon maganar shi ya ce inni Abdullahi, abin da ya kulle da shi kuma inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Ran tashin kiyama Allah zai tuhumi Annabi Isa, ya ce ya Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuna ummi ilahani min dunillah? Kai kace da kai da babarka a dinga bauta muku ba Allah ba? Qala subhanaka, ya ce tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha. Ina fata an gane. To sai yake cewa ya Ubangiji, in na faɗa ka sani, in ba ban faɗa ba ka sani, dan ka san abin da ke zuciyana, ban san abin da ke zuciyanka ba. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
Ni zan ba da shaida ne a lokacin da nake cikin su, amma bayan na koma ga Allah ban san me suka yi ba. Sun ce ni dan Allah ne, sun bauta mini, wannan ba da yawuna ba. Abun da nace musu shine ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijin. Kuma shine abin da ya faɗa, shi zai ƙara maimaitawa kuma ranar gobe kiyama. Idan aka tambayi annabi, in ya faɗa, ka isar? Eh. Waye shaidanka? Ya ce al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu. Dan mutanen shi za su ce ƙarya yake. A kira Annabi Musa, ka isar da sako? Na isar. Yahuda sai ƙarya yake, bai isar ba. Sai Allah ce Annabi Musa, to sun ce ƙarya kake, ya za a yi? Ya ce a kira al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, su ne shaidu na isar. Sai mu zo insha Allah, mu zo mu ce tabbas ya isar. A ce ku kuma fa, wa ga ce ku ya aka kun yi zamani da shi ne? Ce mun karanta cikin Qur'ani, kuma Allah baka ƙarya. Ina fata an gane, annabin da ka aiko ya ba mu labari, shi ma baya ƙarya. Allah ce na karɓi shaidan ku, subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Sai Allah ya ce mi?
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ce faktalafa al-ahzabu min bainihim, sai kungiyoyi Ahzab suka yi saɓani tsakaninsu da juna. Waɗannan su ce annabi Isa ɗan Allah ne, waɗansu su ce a shi ne ma Allah da kanshi, waɗansu su ce a kaza ne. Suka yi ta saɓani tsakaninsu da juna. Allah ce fawailul lil ladina kafaru. Yahuda kuma suka ce a ba ma Allah ba ne, ba dan Allah ba ne ba, ba ma salihi ba ne, dan shege ne. Duk yana cikin faktalafa al-ahzabu min bainihim. Aka yi ta saɓani da cece ku ce. Allah ce fawailun, narkon azaba ta tabbata lilladina kafaru, ga waɗannan da suka kafurta, min mashhadi yawmin azim, a wannan babban ranan, ranan da za a yi taro. Allah ya kira ta da ainihin yawmun mashhud. Yace inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah, zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. Ranan da za a tara kowa da kowa, da mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku da mutanen farko da na ƙarshe, kowa za a taro fi sa'idin wahid, a fili guda ɗaya, duk Allah zai tara halittu gaba ɗaya. To shine Allah ya ce azaba ta tabbata ga kafurai a wannan ranar taron mai girma. Asmi bihim, Allah ce kai mamakin jinsu, wa absir, kai mamakin ganin su, yawma ya'tuna na ranar da za su zo mana. Saboda me? Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim rabbana inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ce ranar da zaka ga mujrimai nakisu ru'usihim inda sun kuyar da kansu saboda ba magana, suna rabbana abasarna, ya Allah mun abasarna wa sami'na, mun ji mun gani, abinda aka faɗa gaskiya ne, yau gashi nan ƙarara za mu tafi jahannama. Ta ce farji'ina na amal salihan, a mai da mu gidan duniya ya Ubangiji, za mu yi aiki na gari, inna mulkinuna, lalle yau mun samu yaƙini. Su ce falau an na karratan falarkuna min mu'minin, inda za a sake mai da mu karo na biyu da mun zama mu'minai. Allah sai ce walau ruddu la'adu liman huwa an wa innahum lakadibun. Ƙarya suke, da za a mai da su gidan duniya za su ƙara maimaita kafirci ne, dan Allah ya riga ya sani. To sai ce Allah ce asmi bihim, kai mamakin jinsu, wa absir, kai mamakin ganin su. Kalman asmi ka kaman fi'ili ne amri, af'il, wa absir shi ma kaman fi'ili ne amri. Dama fi'ili amri da fi'ili madi yakan zo a matsayin ta'ajjub, mamaki da girman wani abu. Ina fata an gane. Yasa hatta Alfazazi cikin shiriniya ke cewa wa akarin bihi maghnan taharrahu manzila ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyun lahu a'la al jinani mubawwa'u. A cikin shiriniya ko kaga wa akarin bihi maghnan, akarin ɗin nan ba fi'ili ba ne, mamaki ne. Wa akarin bihi, kai mamakin darajar shi, kai mamakin matsayin manzon Allah. To haka na asmi, kai mamakin jinsu.
Wa absir, kai mamakin ganin su, yawma ya'tuna na, ranan da za su zo mana, saboda a nan sun makance, sun kurumci. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Sun kurumce wa gaskiya, sun makance wa gaskiya. Shine Allah zai ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Idan ma kun makance a duniya, yau an yaye muku yanan da ke idon naku, ga jahannaman nan kun ganta. To sai Allah yake cewa lakin zalimuna al-yawma, sai dai fa kash, azzalumai a yau fi dalalin, suna cikin bata, mubinin, mabayyani, saboda sun ƙi su bi gaskiya, sun riƙe son zuciya. Sai Allah ce wa anzirhum yawmal hasrati.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah ce wa anzirhum, ka gargaɗe su, yawmal hasrati, ranan nadama, ranan hasara, ranan cizon yatsa. Kai musu gargaɗi da wannan rana. Wallahi duk wanda kaga ana mishi wa'azi, a gaya mishi kabari, a gaya mishi kiyama, a gaya mishi wuta, a gaya mishi aljanna, ya kaman ma bai san ana yi ba, zai baka mamaki. Kuma gashi kullum ana mutuwa. A wurin aiki abokan shi na mutuwa, a siyasan abokan shi na mutuwa, in a mulki ne sarakuna na mutuwa, in a talauci ne ma talakawa na mutuwa, malamai na mutuwa, ɗalibai na mutuwa, amma mutum ko a jikin shi. Wanda suka mutun nan ba wai kafi su wayo ba ne ba, lokacin su ne ya ka kai ma kuma lokacin ka zai yi. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman. Ina fata an gane. To a taƙaice wa anzirhu yawmal hasra, ka gargade su dangane da ranar hasara, ranar da na sani, ranar nadama, id qudiya al-amru, a ranar da za a zartar da al'amari, wa hum fi ghaflatin, alhali a nan gidan duniya suna cikin gafala, wa hum la yu'minun, sannan kuma suna cikin rashin imani, ba sa imani da alqur'ani, ba sa imani da hadisi, ba sa imani da duk abin da ake gaya musu tashin kiyama. A nan da aka ce wa anzirhum, ka gargade su, yawmal hasra, ranar nadama, id qudiya al-amru, ranar da za a zartar da al'amari. Menene ma'anan wannan jumla? Ya tabbata cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan kalma. Ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Sunan na Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, ta hanyar ruwayar Ahmad daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa da ƙala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ce idza dakhala ahlul jannati aljanna, a wata ruwaya idza dakhala ahlun nari nara wa udkhila ahlul jannati janna. Idan yan wuta suka shiga wuta, aka shigar da yan aljanna kuma aljanna. Sai malamai suka ce kalli balaga irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce idan yan wuta suka shiga wuta, sai ce idan yan aljanna aka shigar da su aljanna. Saboda me? Saboda yan wuta za a tunkuɗa su ne ku shiga, ina fata an gane, su kuma za a ɗauke su ne ana shigar da su ɗauka irin na girmamawa, in ma a jirgi ne, in ma a mota ne, in ma a doki ne, in ma a fukafukin mala'iku ne, ina fata an gane, za a shigar da su ne ana salamu alaikum ibtum fadkhuluha khalidina, salamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari, tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. To sai Allah ya ci, sai annabi yake cewa idan aka shigar da yan aljanna aljanna, yan wuta kuma suka shiga wuta, kowa ya zauna an nutsu, yan wuta kuma suna cikin azaba, sai yan wuta su dinga tunanin kai, wannan azaban ina ma da za mu mutu mu huta. Su ɗan aljanna kuma suna cikin damuwa, to karfa muna cikin daɗin mu mutuwa ta zo ta kashe mu, aka ta mana a duniya. An gane ko? Kowa na cikin damuwa. Yan wuta suna fatan mutuwa ta zo su mutu, yan aljanna suna tsoron kar ta zo kuma ta lalata al'amari, ko ba ka ba? To sai annabi ija'u bil mauti, annabi ce sai a zo da mutuwa. Yace ka annahu kabshun amlah, za a zo da ita yanda ka san wani ƙoshashen rago. Haka ya ba da misali, amlah, ragon da ke saboda tsaban ƙoshi farin shi har yana ɗan wani duhu duhu yana ƙyalli, tsaban ya ƙoshi. Fayukafu bainal jannati wan nari, sai a tsaye da mutuwa tsakanin wuta da aljanna. Fayuqal, sai wani mai kira ya kira ya ce ya ahlal jannati, Ya ku yan aljanna, hal ta'rifuna haza, shin kun gane wannan, kun santa? Akwai wanda bai san mutuwa ba? Duk wanda ya mutu ya santa, yanzu ne baka santa ba. Ina fata an gane. Na'am. Sai ce kala fayanzuruna, kowa sai ya leko ya kalla. Fashra ibuna, kowa na daga kai yana lekowa daga gidan shi. Wa yaquluna na'am hadha al-maut, ai wannan ita ce mutuwar, ita ta mana tsiya a duniya, nan ko mun zo muna tsoro kar ta ƙara dawowa, lalle mun gane ta. Sai ƙala, sai annabi ce fa yuqal, sai a ce ya ahlan nari, ya ku yan wuta, hal ta'rifuna hadha, shin kuma kun gane wannan, kun santa? Ƙala, annabi ya ce fa yashra'ibuna, sai su daga kai suna leƙowa suna kallo. Fa yanzuruna wa yaquluna na'am hadha al-maut, su ce lalle mun gane ta, wannan mutuwa ce. Ƙala, annabi ce fa yu'maru bihi fa yuzba, Allah sai ba da umarnin a yanka mutuwa a kashe ta. Suna fata an gane. Za a yanka mutuwa a kashe ta, yan aljanna na kallo, yan wuta ma suna kallo. Wa yuqalu, sai wannan mala'ikan sai ce ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, khuludun wala mautun, ku zauna har abada ba mutuwa, hankalin ku ya kwanta. Wa ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun wala mautun, ku zauna har abada kuma ba mutuwa, kuma daina fatan mutuwa, mutuwa kan babu ita. Ƙala, sai annabi ce sun makara rasulullahi wa anzirhum yawmal hasarati, ka musu gargaɗi dangane da ranar hasara, id qudiyal amru, ranar da za a yanka mutuwa. Ina fata an gane, haka annabi ya fassara ta. Wa hum fi gaflatin, amma mutane suna cikin gafala, wa hum la yu'minun, amma kash ba sa imani. Sara minti na. Na'am, mu karasa ayan nan guda ɗaya. Inna nahnu.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Bayan Allah gama ba mu labarin nan gaba ɗaya, labarin Annabi Zakariya da Yahaya da Isa da Maryama, ya kuma yi wa'azi da gargaɗi, sai ya kulle dan gobe za mu shiga kissan Annabi Ibrahim, irin yadda shi ma suka buga da mahaifin shi. Allah sai ce inna nahnu narisul arda, lalle mu muke gaje ƙasa, wa man alaiha, da duk abin da ke kanta, duk abin da ke duniyan nan kaf za a wayi gari babu shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ina fata an gane. Yace fa dukkatal ardu dakkan dakka, a wani waje dakkatan wahida. Yawma tarjuful ardu wal jibalu fa kanatil jibalu kathiban mahila. Allah ya ce mu za mu gaje ƙasa wa man alaiha, da duk wanda ke kanta, wa ilaina yurja'un, sannan zuwa gare mu za a dawo gaba ɗaya, kuma zan muku hukunci, zan muku hisabi, kowa zan tambaye shi gwargwadon abin da ya aikata, zan masa kuma sakamako gwargwadon abin da ya aikata. Allah baya zalunci. Ana ya kamata mu tsaya, sai Allah kai mu gobe. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.